Ganawar ba wani ganawa ce, gana ce ta zo ala ghairin mi'ad, ma'ana ba lokaci aka saba ba, wani tsari ne a ciki ta ba, kawai ziyara ce da muka zo a sanadiyar yana da alkawarin ganawa da shi da Dr. Nasiru Yusuf. Bana jam'iyya balle ma a ce na koma wani, ni mutumin kirki nake yi. To zuwa yanzu dai gaskiya ni ban da wani plan da zan yi takara ta kowace irin kujera, amma yanayi ne yake bayar da cewa wane ya zo ya yi. In dalili da yanayi ya sa zo takara akan wata kujera, zan zo ne takara akan wata kujera, domin a iya fahimta ta dai a Najeriyance dai na cancanta.
Barista, mun ga hotonka yana yawo da Madugu da kuma Dr. Nasiru Yusuf Gawuna a kafafen sada zumunta cewa kun yi wata ganawa sirri. Shin me waccan ganawa ta ƙunsa?
Ai abin da ya kamata ka ce da kuma wasu malamai, dan ba ni kaɗai ba ne malami a gurin, akwai malamai da yawa wajen mutum guda huɗu ko biyar. Eh, akwai malamai da yawa, ba ni kaɗai ba ne almajiri, akwai malamai da yawa. Wancan ganawa wato ta zo ne ba akan an tsara ta cewa za a gana ba. Abin da ya faru, an gayyace mu taro a garin Abuja, ko mun je wannan taro tsawon kwana 2. To wannan taro da muka je, ka'ida ta Nasiru Yusuf Gawuna shine mutum na farko, ko kuma ce shine mutum tilo da duk lokacin da na shiga Abuja sai na je gidansa mun gaisa. Kuma wannan yana faruwa ne saboda girmamawa da mutuntawa take tsakanin mu da shi, wanda alaka ta da shi alaka ce ta shekaru masu yawa, ba wai ta yanzu ba. Na farko dai ya shi na Gawuna, ni ina gama. Na biyu, lokacin da ya chairman na local government, ni ina cikin kwamiti na shari'a na Nasarawa local government, da haka ina da sabo da shi da sanayya da mutuntawa da kimantawa. To kuma kaga bayan na kai masa ziyara da ni da waɗannan malamai, sai kuma zai je gana da madugun Kwankwasiya, Sanato Rabiu Musa Kwankwaso. Wannan yanayin mu tafi tare da shi. To kuma muka je muka gaisa da shi Sanato Rabiu Musa Kwankwaso, muka yi bayanai, muka yi kuma gaisa tare da barkwanci da dai abubuwa da dama. To bayan gama wannan, su kuma sun gama gana wasu, wannan yasa muka fito za mu tafi, sai aka zo za a yi hoto. Ba zai yiwu ba mutanen da suke shugabanni, musamman shi Sanato Rabiu Musa Kwankwaso da Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, za su yi hoto kuma sun buƙaci ku shigo ciki, ka ce musu a ba za ka shigo ba. Kaga wannan ba zai yi ba, dan bai kamata ka kunyatar da mutumin da yake da kima, yake da daraja, musamman a cikin gari irin na Kano. Wannan yasa muka shiga aka yi hoto. To amma kafin mu koma masauki, hoto ya cika social media, saboda kila mutane ba sa tunanin su gani da Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. Wanda kuma wannan ba shine hoton mu na farko ba. Lokacin da muka kai ziyara, lokacin da mahaifinsa ya rasu, Allah ya ji kansa da rahama, akwai hoton mu tare da shi, akwai hoton mu tare da 'yan siyasa da yawa. To ban san me yasa wannan zai tsone ido akan cewa an ga mu hoton mu da Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ba. Wanda su 'yan siyasa na ba suna yin mu'amala da kowa, suna yin hoto da kowa. Abin da nake son ce, ganawar ba wani ganawa ce, gana ce ta zo ala ghairin mi'ad, ma'ana ba lokaci aka saba ba, wani tsari ne a ciki ta ba, kawai ziyara ce da muka zo a sanadiyar yana da alkawarin ganawa da shi da Dr. Nasiru Yusuf Gawuna. Alaka ta da Dr. Nasiru Gawuna, wannan alakar ba boyayya ba ce.
Wato kawai ku dai rakiya kuka yi, ba da ku aka yi waccan ganawa ba.
A'a, ba zan ce ba a gana da ba, mun na ce ma mun gaisa, mun yi maganganu, har ma mun yi barkwanci. Wanda ni gaskiya ban ma ɗauka haka yake da yawan da yin dariya da barkwanci da sauransu. Gaskiya ban san haka yake ba sai a wannan karanta. Duk da cewa ba wannan ce gamuwan mu da Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ta farko ba. Yawwa.
A kafafen sada zumunta abin fa da suka ɗauka shine kai ma ka koma jam'iyyar ADC ta hannun Madugu.
Ta ni bana jam'iyya balle ma a ce na koma wani guri. Ba ga 'yan siyasa an za su fita ba sai sun rubuta takardar ritaya, resigning, sun yi abubuwa. To ni wasu takarda zan yi? Wacce katin da ake yi yanzu ba yi zan ba, na baya ma ban yi ba. Haka ni bana wata jam'iyyar kowa, ni mutumin kirki nake yi. Wato political parties da kake gani kawai wata umbrella ce da mutane suke zuwa su lallaba su samu mulki. In masu adalci ne sai adalci, in masu adalci ba ne su sace kuɗin al'umma. Da haka political party ba wani abu ba ne. Mutumin kirki nake yi. In a APC akwai mutumin kirki, shi nake yi a kowace irin kujera. In a ADC akwai mutumin kirki, shi nake yi a kowace kujera. Haka APGA, haka NNPP. Ko duk mai hankali da tunani, wato wanda yake da nagarta shi ake zaɓa, ba wai jam'iyya ba. To haka ni ba zan yi jam'iyya ba, domin ni wanda ya nagartacce shi zan zaɓa, kuma ina nan da ƙuri'a ta. In lokacin da zaɓe ta shi zan kallo ni ne mutumin kirki tsakanin da Allah kuma da zaɓe shi.
Kafin a ga wannan hoto naku da Madugu fa, akwai raɗe-raɗin cewa kai ma a Kano kana cikin malaman da za su iya shiga takarar a shekarar 2027.
To la'alla mai yiwuwa abin da ya sa mutane suke faɗar wannan, sun ga wato Professor Isa Ali Pantami ya fito a Gombe, Malam Abdul Muttalib Gusau ya fito a Zamfara, Malam Bashir ya fito a Sokoto. Sai a yi tunanin cewa ni ma ko fitowa zan yi. To zuwa yanzu dai gaskiya ni ban da wani plan da zan yi takara ta kowace irin kujera. Amma yanayi ne yake bayar da cewa wane ya zo ya yi. In dalili da yanayi ya sa zo takara akan wata kujera, zan zo ne takara akan wata kujera, domin a iya fahimta ta dai a Najeriyance dai na cancanta. A Najeriyance na cancanta, karatu ne na boko, school certificate ake nema, wanda ake fassara ta da cewa a secondary school certificate ake nufi. To ni alhamdulillah na yi secondary, na yi diploma, na yi degree, na yi je law school, na dawo na yi masters. To kaga kenan ina ganin iya masters ɗina ya yi qualifying ɗina ya zanto cewa na nemi kowace irin kujera a Najeriya. Amma yanzu ba da wannan tsarin, amma in dalili ya kawo sai na samar da wannan tsarin don ya zanto cewa mun jagoranci al'umma, mun kawo musu gyara da kuma sauƙi a cikin rayuwarsu.
Ina saƙonka ga mabiya da kuma magoya baya, musamman masu yaɗa wancan hoto a kafafen sada zumunta?
To, saƙona ga ɗalibai da duk wanda ya kamata shine komai na zai iya faruwa, amma duk abin da ya haɗa alkhairi, wurin da ya haɗa alkhairi. Kuma ni ban wani sharri a cikin cewa na kai wa Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ziyara ba a matsayinsa na musulmi, wato ɗan Kano, mutumin da kullum za ka ringa ji a bakinsa wato kishin talakawa, kishin talakawa. To wannan ban ga wani laifi a cikin mutane za su yaɗa abu, su yaɗa abin da suka sani. Allah ce: wala taqafu ma laysa laka bihi ilm, inna as-sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Kar ka ringa faɗar abin da baka da ilimi akan sa, kar ka tsaya akan abin da baka da ilimi akan sa. Da ji da gani da zuciya da komai da kowace irin gaba sai an tambaye su a ranar alkiyama, me yasa kuka yi kaza kuma ya aka kuka yi.
AMC Hausa, hasken al'umma.
Ganawar ba wani ganawa ce, gana ce ta zo ala ghairin mi'ad, mana ba lokaci aka saba ba, wani tsari ne a ciki ta ba, kawai ziyara ce da muka zo a sanadiyar yana da alkawarin ganawa da shi da Dr. Nasiru Yusuf. Ba na jam'iyya balle ma a ce na koma wani, ni mutumin kirki nake yi. To zuwa yanzu dai gaskiya ni ban da wani plan da zan yi takara ta kowace irin kujera, amma yanayi ne yake bayar da cewa wane ya zo ya yi. In dalili da yanayi ya sa zo takara akan wata kujera, zan zo ne takara akan wata kujera, domin a iya fahimta ta dai a Najeriyance dai na cancanta.
Barista, mun ga hotonka yana yawo da Madugu da kuma Dr. Nasiru Yusuf Gawuna a kafafen sada zumunta cewa kun yi wata ganawa sirri. Shin me waccan ganawa ta ƙunsa?
Ai abin da ya kamata ka ce da kuma wasu malamai, dan ba ni kaɗai ba ne malami a gurin, akwai malamai da yawa wajen mutum guda huɗu ko biyar. Eh, akwai malamai da yawa, ba ni kaɗai ba ne almajiri, akwai malamai da yawa. Wancan ganawa wato ta zo ne ba akan an tsara ta cewa za a gana ba. Abin da ya faru, an gayyace mu taro a garin Abuja, ko mun je wannan taro tsawon kwana 2. To wannan taro da muka je, ka'ida ta Nasiru Yusuf Gawuna shine mutum na farko, ko kuma ce shine mutum tilo da duk lokacin da na shiga Abuja sai na je gidansa mun gaisa. Kuma wannan yana faruwa ne saboda girmamawa da mutuntawa take tsakanin mu da shi, wanda alaka ta da shi alaka ce ta shekaru masu yawa, ba wai ta yanzu ba. Na farko dai ya shi na Gawuna, ni ina gama. Na biyu, lokacin da ya chairman na local government, ni ina cikin kwamiti na shari'a na Nasarawa local government, da haka ina da sabo da shi da sanayya da mutuntawa da kimantawa. To kuma kaga bayan na kai masa ziyara da ni da waɗannan malamai, sai kuma zai je gana da madugun Kwankwasiya, Sanato Rabiu Musa Kwankwaso. Wannan yanayin mu tafi tare da shi. To kuma muka je muka gaisa da shi Sanato Rabiu Musa Kwankwaso, muka yi bayanai, muka yi kuma gaisa tare da barkwanci da dai abubuwa da dama. To bayan gama wannan, su kuma sun gama gana wasu, wannan yasa muka fito za mu tafi, sai aka zo za a yi hoto. Ba zai yiwu ba mutanen da suke shugabanni.